Magajin Wilberforce, babi na 16 mai taken Ido da Ido da Daikirin daga Shuraihu Usman 99%. Kuna sauraron littafin ne daga nan YouTube a channel ɗin Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan wani shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Shekaru 3, shekara 3, Ahmad ya yi ajiyar zuciya gami da ƙurawa wannan budurwa ido cikin mamaki. Ba zan iya yin shekara 3 a nan ba, saboda akwai abin da nake so na yi sauri na yi, na koma gida. Don Allah yi min cikakken bayani na ji abin da ke faruwa da wannan waje. Kallonsa kawai ta yi na ɗan lokaci kafin daga bisani ta girgiza. Sannan ta ja dogon numfashi gami da ɗaga yatsanta na dama inda ta nuna masa filin da ke gabas da su ta ce, "Hanyar fita daga wannan waje tana can ɓangaren. Daga nan kuma zuwa wajen bai fi tafiyar awa 1 ba. To amma ka yi sani cewa gaba ɗaya wurin nan a zagaye yake da wani sinadari mai suna nagirinki, wanda shi ne babban dalilin da ya sa ba ka ga kowace irin halitta a nan duniyar ba. Kasancewar shi wannan nagirinki yana iya zuƙe ran duk wani abu mai rai, kuma babban tashin hankalin shi ne iyakacin yadda ka kusance shi, iyakacin yadda za ka fuskanci ƙarfinsa. Mafi ƙanƙantar lokaci da aka ɗauka kafin wuce wannan mataki tsawon shekaru da dama shine shekaru 3. Almad, ka ga yanzu a cikin shekara ta ukun nan, a iya lissafin da na yi har yanzu ban wuce kaso 60 ba na wannan jarabawar ba." Ta kalle shi kallo mai ƙunshe da tambayar ko ka fuskanci girman wahalar da ke gabanka? Ahmad ya gane me ke ƙunshe a cikin wannan kallo, saboda haka ya yi mata murmushi a lokaci na farko tun bayan haɗuwarsu. Shi kansa bai san dalili ba, amma kawai sai yake jin cewa hankalinsa a kwance yake da ita, wato dai baya jin wata barazana ko mugun nufi a tattare da ita. Ya buɗe baki ya yi gyaran murya sannan cikin girmamawa ya ce, "Ba ki gaya min sunanki ba, amma idan ba matsala zan iya kiranki yaya?" Kallonsa kawai ta yi ba tare da cewa komai ba, sai dai kawai a cikin idonta akwai alamu da ke nuna lallai ta ji daɗin wannan magana da Ahmad ya faɗa. Tamkar yana nuna mata da wani abu a cikin ransa. Tamkar yana tuna mata da wani abu da ya faru da ita. Maimakon ta ba shi amsa sai ta ce, "Na ga alamun kamar baka fahimta ba sosai yanayin da kake ciki ba. Ina ga mu je na nuna maka ka gani da idonka." Tana gama magana ta miƙe gami da yi masa inkiyar ya biyo ta. Cikin ƙanƙanin lokaci tuni Ahmad ya saba takobinsa yana murmushi ya bi ta yana cewa, "Mai yasa kike kyautata min bayan baki taɓa ganina ba? Kuma da wuya in ma ban zame miki wahala ba." To amma tambayar tasa ba ta samu wata amsa ba, inda ta yi kamar ma bata ji shi ba. Kawai ta ƙara sauri suka ƙara dosar gabas. Da farko Ahmad ya yi niyyar ya yi mata shiru bayan da ya karanci cewa ba mai son magana ba ce sosai ba. To amma shi ɗin ya kasance mai natsuwa da kamala. Kuma hakan bai hana shi bin diddigi ba. Kuma ko da bai jima da sanin mutum ba, yakan saki jiki su yi hira sosai da shi. A taƙaice za ka iya cewa Ahmad mutum ne mai saurin sabo da mutane da kuma barkwanci. Yanayin da yake ji a ransa na cewa babu wata mugunta a ran wannan budurwa ya sa ya ƙara sakar jikinsa ya ci gaba da janta da zance. Ke ajiyar zuciya. "Kin san kuwa ke ce mutum ta farko da na fara gani mai irin launin fata ta tun bayan bari na garinmu? Kin san shi ne dalilin da ya sa na ce in kin yarda na kira ki yaya?" Haka dai Ahmad ya yi ta ƙoƙarin janta da hira amma ina ko ƙala bata ce masa ba, har dai ya gaji shi ma ya yi shiru suka ci gaba da tafiya. Jim kaɗan bayan Ahmad ya yi shiru sai abin da tun bayan farkawarsa yake ta kai komo a zuciyarsa ya ƙara faɗo masa, inda ya shiga tunani akan fasahar da ya yi amfani da ita ya halaka wancan dodo, wato Wilberforcean Sword Dance. Har yanzu a cikin ƙarnuka 10 da ke ƙunshe a cikin wannan hari, na kasa ƙwarewa akan koda kaso 10 na ƙarni guda ɗaya. Hasali ma a duk lokacin da na yi amfani da wannan fasaha sai na rasa inda kaina yake, sai dai kawai na buɗe ido na ganni a wata duniyar kawai. Gashi yanzu ba ma tare da Baba Zaikid, ban ma san yadda zan yi zai iya ci gaba da koyon fasaha ba.
Ya yi ajiyar zuciya shi kaɗai cikin tunaninsa, can alƙawarin da ya ɗauka na cewa sai ya cika burin mahaifiyarsa na ganin cewa ya nemo wannan mutum da ake wa laƙabi da Tariful Fakta kuma ya gabatar da shi a gare ta ya faɗo masa. Nan take idanunsa suka kaɗa da kafiya da kuma jajircewa, wanda a wannan lokaci wani sabon tunani ya bayyana a cikin ransa. Na san cewa lallai duk da ban daɗe da zuwa wannan doron ƙasa ba, na san cewa lallai a yanzu ba na daga cikin jaruman gaske abin misali ko da kuwa a cikin sa'annina. Ina ji a jikina cewa da dama sun fi ni ƙwarewa ta kusan kowane fanni, duk da cewa a yanzu ba ni da masaniyar yaya wannan tafiya tawa ta nemo wannan mutum za ta kasance ba, amma lallai na san abu ɗaya, cewa a yadda nake ɗin nan ba zan ko iya kare kaina daga cutarwa ba, ballantana wani abu. Saboda haka abin da ya zama wajibi a gare ni shine na zama jarumi, ya zama wajibi a kaina na koyi duk wasu hanyoyi na horo da suke akwai a wannan ƙasa. A yayin da nake karɓar horo na, sai kuma na ci gaba da bincike akan yadda zan cimma manufata. Bari mu ga a doron ƙasa ta uku kowanne yawancin mutanen koyarwar manyan gidaje suke bi a makarantunsu. Ban sani ba ko nan ma haka suke. Idan haka suke, to kawai sai na duba na ga wanne gida ne ya fi kama da nawa. Tunda ban dawo da wasu kuɗi ba, sai na yi aikin ƙarfi na samu kuɗi na shiga na biya na shiga. Idan ma dai kuma ba wannan tsari suke bi ba, to koma dai yaya ne zan yi duk yadda zan yi na ga na cimma burina na shiga da kuma karɓan horon. Dama a gida ban taɓa samun damar shiga makarantar yaku bayi ba, saboda haka ina ganin abu ne da zai ba da ma'ana. Ina zuwa nan a zancen zucin da yake, wani ɗan ƙaramin murmushi ya bayyana a gefen bakinsa. Yana mai dokin wanne irin sabon tsari zai je ya tarar a doron wannan ƙasa. Yana cikin wannan hali sai ya ga wannan budurwa ta tsaya cak inda shi ma ya tsaya gami da ƙura mata ido yana ƙoƙarin tambaya ko me yasa suka tsaya, sai ta riga shi magana da cewa, "Mun zo." Ahmad ya ɗaga kai gami da ƙura ido, amma a iya hangensa bai ga wani bambanci ba. Ya kalli kudu ya kuma kalli arewa, amma duk da haka bai ga komai ba. Yana niyyar ƙara yin magana ta ƙara riga shi da cewa, a ƙa'idar wannan waje babu wanda yake iya ganin wani, shi yasa duk da ba ni kaɗai na fara wannan jarabawa ba, kuma duk da cewa dukkanin masu jarabawa a waje ɗaya suke, amma babu wanda zai iya ganin wani. Ba don komai ba, saboda duk idan wani ya wuce gaba ɗaya hijabin da ke rufe hanyar na sinadarin nagirinki zai ɗauke gaba ɗaya. Shi yasa kowa dole ne ya yi jarabawarsa a wajensa daban. Tana faɗar haka ta ɗaga hannu ta nuna masa can gabansu da ɗan yatsa, ta kuma fara tafiya gami da yi masa inkiya da ya biyo ta. Har sun kusa ƙarasawa sai ta ja wani dogon numfashi sannan ta ce, "Koma daga ina kake kuma koma ta yaya ka zo wannan waje bai shafe ni ba, amma ka yi sani cewa fitanmu daga wannan waje na da matuƙar wahalar gaske, saboda ƙarfi da taurin hijabin sinadarin nagirinki da ke gaba. Lallai ni kaina ya fi ƙarfin na iya wuce shi a shekaru da dama masu zuwa. Saboda haka ina gani wannan shine iyakacin taimako da zan yi maka." A daidai sanda ta gama faɗar hakan sun iso wajen da suke iya hangen wani waje irin na musamman a gabansu, wanda gabaki Na'am. Wanda gabaki ɗaya ya bambanta da dukkan sauran wajen da Ahmad ya gani tun shigowarsa. Kallon farko da Ahmad ya yi wajen ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske wanda sai da ya sa ya ɗan ja da baya. Ba komai ba ne ya janyo haka ba illa wani mutum-mutumi da ke tsaye kimanin taku ɗaya bayan an shiga wajen. Gabaki ɗayan shashin da ke gaban nasu a rine yake da launin shuɗi wanda yake gauraye da launin ja, kama daga ƙasar wajen zuwa sama zuwa komai da ke kewayen wannan launi launi ne da shi. Face wannan mutum-mutumi shi kaɗai wanda ke riƙe da doguwar takobi a hannunsa na hagu wadda ke a ɗage tana nuni zuwa gabansa da ita. Kai ka ce yana neman fafatawa ne da dukkan duniya baki ɗaya. Sanye yake da silke, sannan kuma akwai tambarin Miyura a goshinsa wanda yake ɗauke da wani yare da Ahmad bai san shi ba. Ga shi dai mutum-mutumi ne kawai, amma irin girman izzar da Ahmad yake ji tana tashi daga jikinsa ya san cewa babu wani abu da zai iya kwatanta ta da shi. Kai bai ɗau lokaci ma ya tabbatar wa da kansa cewa bai ma kai matsayin da ko kuma ka ce bai ma cancanci ya ce zai auna buwayar wannan izza da ke tashi daga jikin wannan mutum-mutumi ba. Amma a daidai wannan lokaci da Ahmad ya ja da baya, Idanunsa suka kai kan idanun mutum-mutumin, inda nan take mutum-mutumin ya buɗe idonsa ya kuma kalli Ahmad. Babu abin da Ahmad yake gani a ransa illa irin wannan kala ta cika wajen da ke gabansa ciki a cikin wannan idon. Babu shiri ya ji tsananin ruɗani da firgici a cikin ransa irin wanda bai taɓa ji ba. Kafin ƙiftawar ido da bismillah, zuciyarsa ta tabbatar masa da cewa idan ya ci gaba da kallon idon wannan mutum-mutumi zuwa daƙiƙu 2 masu zuwa, to lallai gabaki ɗaya jikinsa sai ya tarwatse gabaki ɗayansa. To amma tashin hankalin shine tuni yake ta ƙoƙarin janye idon nasa, amma abin ya ƙi yiwuwa, tamkar ba a jikinsa yake ba. A daidai lokacin da ya fara ɗebe haso daga rayuwa saboda tsananin firgici, a daidai lokacin ne wannan mutum-mutumi ya rufe idonsa, wanda hakan ya sa Ahmad ya dawo cikin hayyacinsa. Amma kafin ka ce meye wannan, ya ja da baya kimanin taku 5 inda ya faɗi ƙasa gami da yin aman jini. Can bayan wani lokaci ya farfaɗo, yana buɗe ido ya ga wannan budurwa tana riƙe da shi, duk fuskarta cike da damuwa. Amma tana ganin ya farka sai ta sake shi gami tambayarsa mai ya faru. Bai ma tsaya tunanin wani abu ba, ya gaya mata duk abin da ya gani. Yana ambatar cewa sun haɗa ido da wannan mutum-mutumin, ya ga fuskarta ta yi matuƙar canjawa, wanda nan take ta cika da firgici gami da miƙewa tsaye tana kallon sa. Bayan 'yan daƙiƙu ta fara magana a cikin idanunta cike da hargitsi. Waye kai? Kuma daga ina kake? To a nan dai muka kawo ƙarshen babi na 16. Kada ku manta kuna sauraron wannan littafi ne daga tashar Hausa Novel TV a YouTube daga bakin Shuraihu Usman 99%. Za ku iya ku yi subscribe channel namu domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe. Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya, babi na 17 mai taken Sadaukarwar Nosi. Kuna sauraron littafin ne daga bakin Shuraih Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novels TV. Ku yi subscribing channel ɗina sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shirye na da zarar na ɗora. Nan take abubuwa da dama, musamman hikayoyi da suka shafi wannan mutum-mutumin da ke wannan waje, suka fara kai komo a cikin ranta. Cikin tsammani ta buɗe baki da niyyar fara yi masa tambayoyi, to amma da yake shi ma kamar sun yi anko ne, domin babu abin da ke kai komo a zuciyarta banda tambayoyin nan guda biyu: wai shin wane ne wannan yaro da har ya isa ya ga mutum-mutumin da girin, kuma daga ina ya fito? Hakan ne ya sa duk su biyun suka yi anko wajen buɗe bakunansu da niyyar yi wa juna tambaya. Amma a daidai wannan lokaci ne kwatsam babu tsammani idanun Almas suka rufe ruf, sannan babu alamar rai a tattare da shi, ya faɗi ƙasa da ƙarfi a sume. Kallo ɗaya kacal za ka yi masa ka san ya yi zazzafan suma ne irin wanda ba shi da nisa sosai da mutuwa. Cikin tsananin mamaki abin da ke faruwa da Almad, ta yi firgigit ta matsa daga kusa da shi zuwa nesa, inda ta zauna tana haki. Ta dube shi cikin mamaki da firgici, zuciyarta cike da tunanin me ke faruwa ne, ko mai ya kamata ta yi. To amma bata ma gama tunanin nata ba Almad ya ɗan farka, inda ta dube shi fuskar ta cike da rashin sanin mai ya kamata ta yi. To amma a wannan lokaci yana farkawa nan take ba tare da ya cika cikakkiyar daƙiƙa ba ya ƙara faɗawa cikin suman, sannan kuma jikinsa ya fara jijjiga. Tana duban sa tabbatar da cewa lallai wannan shine lokaci na ƙarshe da za ta yanke shawarar ko ta taimaki wannan yaro da bata taɓa sani ba a rayuwarta, ko kuma ta bari ya halaka. Ba don komai ba sai don cewa wannan suma na ƙarshe da Almad ya yi ya bayyana ƙarara a fuskarsa da jikinsa cewa ruhinsa gaba ɗaya ba zai iya ɗaukan wahalar wani suman ba, kuma lallai idan haka ta faru to lallai zai halaka. Wato dai dukkan alamunsa sun nuna ya kai iyakacin ƙololuwar juriyarsa. Fuskarsa ta yamutse cikin tunani, kai da ka ganta ka san cewa tana cikin ruɗani ne da ruhinta akan cewa ta rasa wanne mataki ya kamata ta ɗauka. Bayan sama da daƙiƙa 30 ana cikin wannan hali, a wannan lokaci jikin Almad ya fara kakkarwa irin wanda duk bai yi ba a baya. Nan take fatar jikinsa ta fara tsufa tamkar wanda ya wuce shekaru aru-aru a ɗan wannan lokaci. Kai da ka gan shi ka san ya tashi daga wannan ɗan yaro mai yawan murmushi da barkwanci zuwa wani tsohon mutum mai yawan shekaru. Yanzu haka zan bar doron ƙasa ba tare da kammala alƙawarina ba na nemo Tariful Fakta ba? Wannan ita ce tambaya. Wannan ita ce tambayan da ke gilmawa a cikin zuciyar Almad yayin da yake tsaka da wannan suma nasa. To amma a daidai lokacin da rayuwarsa take cikin tsananin hatsarin salwanta, sai kawai ya ji wani abu ya shiga bakinsa.
Ba ma shi da ƙarfin taunawa, amma jim kaɗan sai ya ji ya narke a bakinsa ya kuma wuce maƙogwaronsa inda ya zarce zuwa cikin cikinsa. Haka na faruwa cikin abin da bai wuce daƙiƙa ɗaya ba, Ahmad ya ji wani mahaukacin ƙarfi ya bayyana a cikin ƙwaƙwalwarsa, inda nan take ya ji lurarsa ta ƙaru matuƙa sama ma da ƙarfin ya fara suman. Nan take wannan haske ya daki idanunsa inda suka buɗe tarai, hasken ya wuce ya daki zuciyarsa da hannayensa da ƙafafunsa da dukkan kayan jikinsa. Kafin ka ce meye wannan, dukkan tsufan da jikinsa ya fara yi ya ɓace ɓat, inda fatarsa ta dawo kamar yadda take a da. To duba da irin halin faran-faran da barkwanci na Ahmad, yana farkawa ya fara murna, inda ya yi dogon numfashi gami da cewa, "Hmm." Yana faɗar haka ya miƙa hannunsa na dama yana share gumi a goshinsa. Duk da ba shi da cikakkiyar masaniyar mai ya faru, amma zai iya cankar cewa wannan budurwa tana da sa hannu a ciki, saboda ko ba komai irin wannan taimako a irin wannan waje da wuya ya faɗo daga sama. Nan take ya fara dudduba damansa da hagu yana neman ta. Can idanunsa suka kai kanta daga ɓangaren arewa maso gabas tana zaune ta haɗa kai da gwiwa. Duk da bai kalli fuskarta ba, amma wannan kallo da ya yi ya isa ya ji irin jimamin da ke tashi daga zuciyarta. Nan take sama da tunani 10 da wataƙila su suka faru har ya samu sauƙi suka gifta ta cikin kansa. Kafin ka ce meye wannan, fuskarsa ta canja inda ya nufi inda take cikin zafin nama. Yana isa ya durƙusa a gefenta, inda daga bisani ya kalli yanayin da take ciki, ya yanke shawarar kada ya yi magana a lokacin, wato ya ɗan jinkirta. Nan fa ya zauna a gefenta, inda bayan wani ɗan lokaci ya juyar da kansa daga ita ya sunkuyi da kansa, inda nan take juyayi da tunanin me ke faruwa da kuma mai ya kamata ya yi suka cika masa kai. Tun rana tana tsakiya suke zaune, babu wanda ya ce uffam a cikinsu har sai da rana ta kusa faɗuwa, inda a wannan lokaci ne wannan budurwa ta ɗago kai ta dube shi, wanda a wannan lokaci zuciyarsa tuni ta gama gano masa mafi yalwacin abin da ke faruwa. Ta numfasa gami da fara jawabi, "Sunana Nusi Dijin. Mutane na ƙabilanmu da suka rage a duk faɗin doron ƙasashe bakwai ba mu da yawa, kuma a wannan zamani ba mu da ƙasa ta kanmu. Hasali ma da dama daga jama'armu ba su da takamaiman wajen zama. Sannan kuma kamar mu ma da muka samu muhalli, muna iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun ɓoye sunan Dijin ɗin da ke nasararmu. Kuma saboda wannan hali da muke ciki ne ma muka samar da hanyoyi da dama waɗanda in dai ɗaya daga cikinmu ya ga ɗan uwansa na ƙabila, nan take yake gane shi." Tana faɗar haka ta ɗago ido ta kalli Ahmad irin kallo mai cike da ma'anar cewa na san kai ba ɗan ƙabilar Dijin ba ne. Ba Ahmad Dijin sunanka ba. Ahmad dama tun da farko ya san ba Dijin ɗin ba ne shi, amma kamar yadda tsarin danginsa yake, ba zai bayyana wa kowa sunan gidansu ba. Ahmad ya juya ya kalle ta gami da yi mata yaƙe a idanunsa a rufe, fuskarsa cike da alamun ba ta haƙuri. Ba ta ce masa komai ba, kawai sai ta ɗauke kai kuma ta ci gaba da bayani. Dijin ƙabila ce da ta ba da gudummawa a musamman a babban yaƙi mafi girma da ya faru a duniyar aljanu shekaru aru-aru tun kafin al'umma su fara rayuwa a kan ƙasashen ƙasa. Ko da ta zo nan a zancenta, sai ta ja numfashi gami da ajiyar zuciya, sannan ta yi murmushi mai ɗauke da alamun zurfin tunani. Ta rufe jawabinta da cewa, wannan shine wani abu daga cikin labarina, manufata da kuma ƙudirina a ban ƙasa. Wannan wani abu ne wanda ba zan iya gaya maka ba. To haƙiƙa duk da cewa Ahmad yana da ƙarancin shekaru, amma ba dolo ba ne, domin tun daga lokacin da ya farka ya kuma ga yanayin da ta shiga da kuma yadda ta fara ba shi labarin kanta kwatsam, ya san cewa akwai wani abu da ke damunta. Musamman yanayin da take ba labarin a wani yanayi irin mai kama da bankwana ko kuma ɗebe haso. Saboda haka duk da cewa labarin nata ya motsa shi kuma zai so ya ji menene manufarta da ƙudurinta, shin ita ma neman Tarikul Firtan take, ko kuma tana tare da waɗancan mutane su Gimbiya Nostalgia, ko kuma nata ɓangaren daban yake? Amma zuciyarsa tana kan tambayar da ke cikin zuciyarsa, inda ya numfasa idanunsa cike da sanin ya kamata ya ce, "Yaya Nusi, mai ya faru ne wai?" Bayan ɗan lokaci sai ta yi murmushi, sannan ta ɗaga kai ta dubi wannan ƙasa mai launin ja haɗe da kore a jikinta ta ce, Ba mu da wani tsammani na fita daga wajen nan yanzu. Sannan ta ƙara wani murmushin tana cewa, Allah mai iko, ban taɓa tunanin rayuwata a nan za ta ƙare ba. Idanun Ahmad suka kaɗa da ruɗanin rashin fahimtar mai take faɗa, inda cikin sauri ya ce, wai me kike nufi ne? Ki yi min bayani yadda zan gane. To a nan muka kawo ƙarshen babi na 17 mai taken sadaukarwar Nusi. Da ku je a babi na 18 nan ba daɗewa ba. Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya, babi na 18 mai taken mutumin da ya fi kowa yawan maƙiya a duniya, Terrible Factor. Kuna sauraron littafin ne daga bakin Shari'a Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribe channel ɗina sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Nusi ta kalle shi kallo mai zurfi wanda a cikinsa akwai alamun tausayi tsawon daƙiƙa 10 kafin daga bisani ta fara wata dariya mai matsakaicin sauti. Kai da kaji ka san akwai tsananin ciwon rai a cikin wannan dariya. Kana daga bisani ta numfasa ta ce, maƙogwaron Nagiringi, za ka sha wahala matuƙa kuma abu ne mai kama da samun jaki mai ƙaho kafin ka sami wannan abu guda ɗaya da ke da muhimmanci. Maƙogwaron Nagirinki wajen ƙarfafa ruhi da inganta izza. Kai hasali ma akwai hikayoyi da dama da suka rawaito cewa idan ka samu adadi mai kyau ka kuma yi amfani da su ta yadda ya dace, to za ka iya tashin matacce daga kabari da ƙarfin sihirin wannan mangwaro. Hakan ne ma ya sa mallakar wannan mangwaro abu ne mai tsananin wahalar gaske. A misali, a sama da shekaru 10 da na yi a birnin Mai Kiwo Nomada, na yi ayyuka na ƙwadago da dama kuma na samu dukiya daidai gwargwado. Amma a lokacin da zan fito wannan jarrabawa wadda na san ba za ta taɓa yiwuwa ba idan mutum ba shi da wannan mangwaro ba, a saboda haka na tattara dukkan tari na na tsawon rayuwata don na sayi wannan mangwaro. Amma a ƙarshe ban iya mallakar sama da guda biyu ba. Bayan zuwa na nan wurin a cikin shekaru 3 da na yi a nan, na ƙarar da guda ɗaya a ciki, saura guda ɗaya wanda kuma shi ma yanzu babu. A duk lokacin da kake fafatawa wajen ƙoƙarin wuce wannan hijabi idan ka samu rauni, to fa baka da wata hanya mafi sauƙi face ka yi amfani da wannan mangwaro wajen warkar da ciwon naka. Babban sirrin sinadarin nagiringin da ke wajen nan shine ciwon da yake yi wa jiki baya warkewa da wuri. Dan ɗan ƙarami ma yakan ɗauki shekaru da dama, amma da taimakon wannan mangwaro za ka iya rage shi zuwa kwanaki. Dukkan waɗannan dalilai ne suka sa babu ta yadda wani mahaluki zai iya wuce waɗannan matakai ba tare da wannan mangwaro ba. Tana zuwa nan a zancenta ta girgiza kai gami da cize haƙora tana cewa, na so na fita daga wannan waje amma na daga wannan waje. Ahmad ya ƙura mata ido yana sauraron ta cikin mamaki tun kafin ta zauna a zancenta. Ahmad ya gama haɗa lissafin duk abin da ke faruwa kuma ya gane inda ta dosa. Wato wannan abu da ya ji a bakinsa ba komai ba ne illa mangwaron nagiringin nata guda ɗaya da ya rage. Kuma wannan yanayi na ɗebe haso da ya bayyana a fuskarta ba komai ya jawo shi ba illa rasa wannan mangwaron sihiri da ta yi. Bayan ya gama fahimtar komai, sai nan da nan ya ji kyautayi da ƙaunar wannan budurwa ta shiga ransa. Irin ƙaunar da ke zuwa rai ga wanda ya taimake ka a lokacin da ka fi buƙatar taimako. Ahmad yana wannan tunani ne hankalinsa a kwance, babu ko alamun ayar tashin hankali a tattare da shi. Duk da kuwa duba da cewa babban abin da ya fi ɗagawa ita Nusin hankali shine rashin hanyar da za su fita daga wajen. Hakan ne ma ya sa ta ɗago kai ta dube shi idanu cike da mamaki, ta yadda duk da ba ta ce komai ba ya bayyana ƙarara ta cewa mamaki take da hankalin Ahmad bai tashi ba duk da cewa kuwa ta gaya masa a fili cewa ba su da hanyar fita daga wannan waje. Ahmad ya murmushi gami da cewa kamata ya yi a mayar da alkhairi da alkhairi, wato ina nufin baki san ni ba, amma kin yarda da ni kuma har kin sanar da ni labarinki. Ni ma ina ganin ya kamata na gaya miki dukkan labarina a zahiri, kuma ina baki haƙuri da na ɓoye miki a baya. Nan fa Ahmad ya kwashe dukkan labarinsa tun daga dalilin fitowarsa daga doron ƙasa ta uku har ya zuwa sanda suka haɗu da Zahra da kuma yadda ya ƙare a wannan waje. Sai dai kuma abu ɗaya, duk da haka bai gaya mata tsakaninsu da masanin ƙasa ba dangane da sunansa na gaskiya ba. Ya kula sosai wajen labarinsa ta yadda shi dai bai ƙara yin ƙaryar sunansa ba, amma kuma bai gaya mata sunansa Wilberforce ba.
Kawai ya yi shiru ya bar wajen a haka, ita ma kuma tun ta fuskanci baya son maganar sai kawai ta basar. Wani abu da Ahmad ya kula da shi shine tun da farko da ya ambaci sunan Tafil Fakta, fuskarta ta canza sosai, sai dai tun da ba ta yi magana ba shi ma bai ce mata komai ba, kawai ya ci gaba da zayyana labarinsa. Bayan ya gama sai ya shiru inda ya kalli gabansa daidai wajen wannan hijabi. Ya dubi Nusi da niyyar ya tambaye ta me ake buƙata mutum ya yi kafin a ce ya wuce wannan waje, amma kafin ya yi magana ya ji muryarta tana cewa, Tariful Fakta, lallai kana da ƙarfin aniya, amma shin ka san me ka ɗauko wa kanka kuwa? Ta yi shiru gami da ajiyar zuciya tana kallon Ahmad cikin mamaki. Can bayan daƙiƙu ta ƙara numfasawa ta ce, ba zan kashe maka gwiwa ba, amma abu ɗaya da ya kamata ka fara sani akan wannan al'amari shine babu wani mahaluki rayayye ko matacce tun daga kan doron ƙasa ta farko har zuwa doron ƙasa ta bakwai da ya kai mai wannan suna yawan masu so su cin masa. Wasu maƙiya, wasu masoya. Babu wanda ya san daɗewar wannan suna a doron ƙasa, babu kuma wanda ya san wane ne ko kuma ya yake. Kai hikayoyi da dama ma sun rawaito cewa daɗewar sunan tamkar daɗewar ƙasashe bakwai ne. An rawaito a mas'alolin farkon lokaci cewa shi shi kaɗai ne mutumin da ma'abota Ururu suka taɓa saka kyauta ga duk wanda ya kamo ko kuma ya bayar da wani bayani da ya kai aka kama shi. Kimanin shekaru 20 da suka wuce Dul Ururu ya saka hannu kan dokar kyauta a kansa. Ka yi sani cewa a halin yanzu za ka iya cewa duk duniya babu wani mahaluki, kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba, yana sane ko kuma baya sane, da baya neman wannan mai wannan suna. Da dama suna neman sa ne saboda kyautar da za a ba wa duk wanda ya kawo shi, ko kuma kawai ya ba da wani bayani da ya taimaka aka cin masa. To za ta iya yiwuwa wasu suna da tsohuwar ƙiyayya, wasu kuma akasin haka. Amma dai a zahirin gaskiya za ka iya cewa mutanen da suka san Tariful Fakta ko kuma wani abu muhimmi a kansa ƙalilan ne, domin har sun fi adadin jaki mai ƙaho yawa. Shin yanzu ka fahimci me kake nema? Ta rufe jawabinta da tambaya. To a wannan lokaci bayan ta gama duk wannan jawabi, Ahmad na tsaye yana kallon ta, wanda a sannan ne ya ba ta amsar da ba ta taɓa tsammani ba, inda ya murmushi game da cewa ba matsala. Kawai yana nuna ina da buƙatar na fi ƙarfin duk ragowar masu neman nasa ko? Fuskarsa cike da murmushi ya ci gaba da cewa, ta yaya ake wuce matakin wannan jarabawa? Ya tambaya ya nufi gurin wannan hijabi cikin sauri da kwanciyar hankali tamkar wanda zai shiga cikin ɗakinsa. Sai dai kuma a wannan lokaci ya Nusi wadda tun amsar da ya bata bakin da ke buɗe cike da mamaki ya taso da sauri inda ba tare da cewa komai ba ta riƙo hannunsa da sauri a daidai lokacin da yake ƙoƙarin miƙa hannu cikin wannan waje. Ta janyo shi da ƙarfin tsiya inda har sai da ya yi taga-taga game da yowa baya kamar zai faɗi. Tun kafin Ahmad ya gama nutsuwa ya fara magana cikin mamaki, ah, yaya? Nan take ta rufe shi da masifa, ka sha giya ne? Hannunka yana taɓa wancan waje za ka ƙara shiga yanayin da ka shiga ɗazu. Dama ga shi ba wai gama farfaɗowa kai ba. Kuma ni dai bana da wani abu da ya rage da zan iya ceto ka idan haka ta faru. Saboda haka ya kamata ka nutsu mu zauna mu yi tunani akan mai ya kamata mu yi. Har a lokacin da take magana Ahmad idonsa na kafe akan wannan waje. Shi dai waje ne wanda babu wani abu na ban tsoro a tattare da shi ko kaɗan. Kai hasali ma babu komai face dai kawai tamkar wani layi ne aka sa aka raba tsandaurin ƙasar zuwa gida biyu. Ɗaya inda su Ahmad ke tsaye, ƙasar na da launin ruwan ƙasa kamar a ko'ina, sai dai kuma ɗan rairayi da ya rufe ta. Ɗaya kuma wanda ke gabansa shi ma fili ne kawai kamar na farkon, sai dai kawai ƙasar wajen launinta na musamman ne, inda take da launin ja mai kauri da shuɗi. Wannan kala ta ja da shuɗi ta ɗau haske sosai inda har ƙyalli take tana zubar da haske, inda ya mai da iskar da ke yawo a saman ƙasar irin kalar. A ƙa'idar duk wani tsarar Ahmad da ya kalli wannan waje ya kamata ya ji nauyi yana tashi a cikin zuciyarsa kamar yadda ita ma Nusi take ji. Amma abin da bata sani ba shine Ahmad baya jin komai ko kaɗan daga kallon wannan waje. Kuma hasali ma shi har ga Allah ji yake a cikin ran nasa tamkar ɗakin nasa zai shiga.
Bayan Ahmad ya gama kallon wannan waje, bai ba ta amsar duk maganganun da ta yi masa ba, sai kawai ya dube ta gami da yi mata murmushi wanda ke ƙunshe da godiya na kula da take nuna masa. Amma gama murmushin ke da wuya, shi kansa bai san mai yasa ba, kawai ya ji tsananin soyayyar ya tashi ya shiga wannan wuri. Tamkar wanda wani abu a cikin wajen yake kiransa. Ahmad ya ƙara juyawa ya kalle ta gami da cewa, bari na gwada sau ɗaya kurum, idan bai ba sai mu canza wata shawara. Ta yi niyya kuma har ta buɗe baki domin gaya masa wani abun, duk don ta gaya masa cewa ba zai yiwu ba, amma ina, kafin ma ta yi wani abu tuni Ahmad ya ƙwace ya nufi wannan guri gadan-gadan tamkar wanda ake jansa. Nan take ta miƙe ta kuma bi shi, amma kafin ta cin masa tuni ya afka da ƙafafunsa biyu cikin wannan waje. To ni ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya 99%. Kuna sauraro na ne da a cikin littafin Magajin Wilberforce. Littafi na ɗaya, a nan muka kawo ƙarshen babi na 18. In Allah dan kuna tare da mu za ku ji mu a babi na 19. Kada ku manta. Magajin Wilberforce, babi na 19, mai taken sa hannun Sarki Dul'ururu. Littafin kuna sauraron shi ne daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel namu sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Saboda saurin da Nusi ta taso da shi duk dan ta riƙo Ahmad cikin ƙoƙarin ta hana shi sanya ƙafa a cikin wannan waje, tana ganin ya riga ya faɗa, sai ta ci birki da ƙarfin tsiya domin kada ita ma ta faɗa a yi biyu babu. Amma ina, dama a lokacin bai wuce sauran kamun uku ba tsakaninsu da Ahmad ba, saboda haka duk da cijewar da ta yi sai da ita ma ta afka. Duk da cewar ba dukkan jikinta ba ne ya faɗa ba, amma ƙafarta ta dama tuni ta shiga wajen. Nan take ta rufe ido cikin takaici, babu abin da take tambayar kanta face mai yasa, mai yasa duk akan wannan yaro da bai ma san bambancin fari da baƙi ba nake neman halaka kaina. Wannan shi ne tunanin da yake ta juyawa a ranta a lokacin da ta gano cewa ta rasa komai da ta daɗe tana tanadi duk a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma ga rayuwarta nan ma tana fuskantar halaka. Amma wani abin mamaki ga ita kanta shine gashi dai lallai ya kamata ta yi baƙin ciki game da yadda abubuwa suka juya mata, kuma babu wanda ya kamata ta zarga face Ahmad, amma ko kaɗan ba ta jin da na sani a cikin zuciyarta. Hasali ma ji take tamkar ta yi wani babban abu mai matuƙar muhimmanci a gare ta, tamkar sauke wajibi daga cikin wajibai. Saboda irin wannan tunani da take, kawai sai ta rufe idanunta cikin ɗimuwa a wani yanayi na bankwana da duniya. Ƙafar tata tana shiga cikin wata iska mai tsananin ƙarfin gaske, ta finciko dukkan jikinta daga inda yake zuwa cikin wannan waje. Nan take ta buɗe ido sanda ta ji ta a sama tana lilo tana nufar ƙasa ƙiris ta faɗo. Abu ne sananne cewa a cikin waje da suke kira da hijabi, tsananin hawa-hawa ne kuma yana mafi ƙarfi akan ƙasar wajen. Saboda haka ta fara ƙoƙarin yin wata dabarar domin kada ta taɓa ƙasa, amma ina, kafin ta yi wani abu tuni bai fi saura kamu biyu ba tsakaninsu da ƙasa ba. Idanunta a rufe tana jira ta fuskanci irin wannan uƙuba da ta riga ta sani a duk lokacin da ta yi arba da wannan guri. Kwatsam kawai sai ji ta yi komai ya tsaya cak a duniya, babu abin da ke motsi. Kai a yadda ta ji ma hatta zuciyarta sai da ta tsaya da bugawa na taƙi ɗaya kafin ta ci gaba. Nan take ta buɗe ido gami da duba zuwa muhallinta domin ganin mai yake faruwa. Nan kuwa idanunta suka yi arba da Ahmad wanda ke riƙe da ita akan iska. Ba ta san lokacin da tsananin mamaki ya kama ta ba sanda ta juya ta kuma tabbatar da cewa ƙafafun Ahmad ɗin a tsaye suke cak akan wannan waje, babu kuma alamun girgiza a tattare da shi. Kai hasali ma babu wani alamun yana kan wani waje na musamman ko kuma mai sharri. Ahmad ya yi murmushi mai ɗan ɗauke da yarinta ta ɗaiɗai shekarunsa, inda bai ce komai ba bai kuma tsaya ba. Nan take ya ci gaba da tafiyarsa a wannan waje. Duk inda Ahmad ya taka sai ya ƙara yin tsananin ja sosai, ta yadda har sai kore koren da ke gauraye da launin jan ya ɓace ɓat. Amma hakan ko kaɗan baya ko alamun cutar da shi, hasali ma tamkar sauri yake ƙara masa. Tuni mamaki Da ya haɗiye Nusi ya rikiɗe ya koma firgici, inda idanunta suka fara karkarwa saboda firgici. Ba komai ba ne ya jawo haka ba illa abin da take tunani a cikin ranta. Mai ke faruwa? Hatta sinadarin nagirinkin cikin wannan waje ma baya masa komai, maimakon su rinƙa ture shi, shi kuma yana ƙoƙari a kan su karɓe shi, amma wannan yaro tamkar nemansa suke, tamkar su ne suke buƙatarsa, ba shi ba ne yake buƙatar su ba. Wai haƙiƙanin wane ne wannan yaro, kuma me ke faruwa? Kuma dai na tabbatar ba mafarki nake ba. To abin da bata sani ba shine Ahmad yana shiga wajen ya ji wannan mutum mutumin suka haɗa ido da shi a baya ya ƙara motsawa, inda wani abu ya faru cikin tsananin sauri wanda lallai da Ahmad ɗin ya ƙifta ido sau ɗaya kacal to da lallai ba zai gani ba. Abin da kuwa ya faru shine Ahmad na sanya ƙafa cikin wannan guri ya ji tamkar ya faɗa cikin garwashi. Tsananin raɗaɗi ya gauraye jikinsa ta yadda kafin ya yi wani abu tuni ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa kuma sun fara neman durƙushewa. To amma a wannan lokaci ne wannan mutum mutumi ya motsa cikin tsananin sauri ta yadda in ka ƙifta ido sau ɗaya kaɗai ba za ka lura da faruwar abin ba. Amma wannan motsawa da ya ita ce ta sa iskar da ke kewaye da shi ta motsa, inda wata 'yar ƙaramar guguwa ta kaɗa, inda kafin ka ce meye wannan tuni ta gauraye wajen. Ahmad ba zai taɓa iya bayanin mai ya faru ba ko kuma ta yaya abin ya faru. Amma zai iya rantsewa cewa a cikin wannan iska ta gifta shi wadda ta fita daga cikin wannan mutum mutumi akwai wani umarni, irin umarnin da babu wata halitta mai rai ko mara rai da ta isa ta saɓa shi. Ahmad bai san haƙiƙanin me ke cikin wannan umarni ba, amma lallai zai iya rantsewa cewa an ba da wannan umarni, wanda kuma faruwa hakan ke da wuya ji duk abin da yake ji a jikinsa ya kau, babu ko alamun ciwo ko zafi. Kuma hakan na gama faruwa hankalinsa ya dawo jikinsa, inda ya gano su tana ƙoƙarin faɗuwa, shi kuma ya yi sauri wajen tallafo ta. Suna tafiya tana riƙe a hannunsa, inda shi kuma yake nufar ɗaya ɓangaren domin fita daga wajen. Kuma ko da ya ga irin yanayi na mamaki da firgici da ta shiga, sai kawai ya fara mata bayanin dukkanin abin da ya faru daga sanda ya taka ƙafarsa har zuwa wannan lokacin. To dama dukkanin wajen da za su wuce ɗin wanda ake kira da hijabin bai fi taku 20 ba, saboda haka a daidai kusan lokacin da suke niyyar ficewa ya hattama zayyana mata abin da ya faru. Haka dai suka ƙarasa takunsu na 21 wanda ya ƙarasa fitar da su daga wannan waje gaba ɗaya, inda ya ajiye ta gami da ƙyara musu waje domin su zauna. Ƙasar da ke bayan wannan waje tana da bambanci da wadda suka baro, ta da duk inda ka duba za ka ga alamun rayuwa, kamar su tsirrai da namun daji, kuma gaba kaɗan gare su daji ne ƙetare katafare. Nusi ta ɓoye mamakinta ta kuma haɗiye tambayoyinta game da Ahmad, domin a ɗan iya lokacin da suka yi da shi da kuma abubuwan da ya gaya mata, ta fahimci cewa lallai akwai abubuwa na ban al'ajabi a tattare da wannan yaro. Kuma babban abin mamakin shine shi kansa ga dukkan alamu ba shi da masaniya akan wannan abubuwa, saboda haka ta ji a ranta ba ta son ta matsa masa da tambaya. Amma wani abu ɗaya wanda dole ne shi da ita su warware shi shine a wanne matsayi suke a yanzu. Nan fa ta buɗe baki fuskar ta cike da murmushi mai alamun godiya ta ce, "Na gode Ahmad da ka wutar da ni wannan jarabawa, domin kuwa ban taɓa tsammanin wucewa da wuri haka ba, amma wani hanzari ba gudu ba. Na ji labarinka kuma na ji aniyarka ta neman Taya Perfecta, sannan kuma na gaya maka kaɗan daga cikin irin hatsarin da wannan aniya taka take ciki. Amma daga alamun da ka nuna min na ga baka da niyyar canja ra'ayi, to amma na ga lallai ba kai kama da wawa ba, saboda haka na san daga ɗan abin da na gaya maka da kuma wanda ka sani ya ishe ka ga gane cewa a yadda kake ɗin nan babu abin da za ka iya. A taƙaice dai ina ganin baka da ƙarfin da za ka iya nemo shi a yanzu." Da ta zo nan a zancenta sai ta ɗan tsaya saboda ganin da ta yi ya ɗago kai yana kallon ta, duk da bata yi mamaki ba sosai kuma bata daɗe bata ci gaba da bayani ba. Amma abin da bata sani ba shine dalilin da ya sa ya ɗago kai shine ta taɓa daidai inda yake masa ƙaiƙayi. Kamar yadda ka ji a labarina, ina daga cikin manyan ɗalibai a mazhabar Micronomada, saboda haka idan kana so zan iya zuwa da kai da samar maka wajen fara horo. To da yake faɗuwa ce ta zo daidai da zama, Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba ya amince da wannan shawara, inda suka zauna a wannan waje tsawon kwanaki 2 suna hutawa. Suka kafa ɗan ƙaramin tanti inda suka zauna a ciki, duk da cewa ba ta kula shi sosai, amma hakan bai sa ya rage bata labarai ba wanda mafiya yawansu na doron ƙasa ta uku ne, da kuma yi mata tambayoyi akan yaya ƙasar Mai Kyau da take, kuma yaya irin horonsu yake. A rana ta uku suka ɗaura siddi akan wata alfadara da suka kama a ranar farko, kuma suka nufi gabas ta cikin wannan daji da ke gabansu. Duk da cewa sun ɗauki sama da sati ɗaya suna tafiya a cikin wannan daji, amma babu wani abu muhimmi da ya faru a yayin tafiyarsu. A kwana na tara suka iso wani ɗan ƙauye mai yawan bukkoki da duk da akwai ƙofar gari, amma babu wani caje da ake kafin shiga wannan ƙauye, kuma babu wata doka ta musamman. Saboda haka ba su sha wata wahala ba suka shiga, kuma kai tsaye Nusi ta ja su wani ɗan waje da aka gina da rumbu. Daga saman ƙofar shigar an rubuta "Wajen shan furar matafiya." Har sun kusa zuwa sai ta buɗe baki ta ce, "Shekaru 3 da suka wuce kafin na fara wannan jarabawa, a nan na sha fura da zan wuce. Mu sha fura a nan kafin mu nemi wajen kwana a wannan gari." Saboda daidai sanda ta zo nan a zancenta tana gab da shiga ƙofar wannan waje, amma sai ta tsaya cak ta kuma yi sauri ta juya. Ba komai ba ne ya jawo haka face Ahmad, wanda ya tsaya cak fuskarsa a kafe akan bangon wannan wuri na ɓangaren kudu. Kana ganinsa ka san a cikin firgici yake, jikinsa kaf kakkarwa yake, amma kuma wani babban abin mamaki shine idanunsa a rufe suke ruf, kuma ƙarara ƙoƙari yake ta yi ya buɗe su har da hannayensa biyu, amma ya kasa. Ba tsaya ɓata lokaci ba ko kaɗan, ta juyo ta kuma nufo shi da sauri, sannan kuma a lokaci guda idanunta suka bi daidai fuskar ta Ahmad take kafe a cikin bangon. Ba komai ta gani ba illa takardar da kusan kowa a wannan doron ƙasa ta huɗu ya sani, wadda kuwa ita ce takardar da Sarki Dul'ururu ya saka hannu a kai, wadda ita ce take ƙunshe da kyaututtukan da za a ba wa duk wanda ya kawo ko kuma ya taɓa wani bayani da ya taimaka aka kama Tarifil Fekta, sannan kuma da wasu hanyoyi da za a iya gane shi, sai kuma sa hannun sarki bisa doron ƙasa ta biyu, wato Dul'ururu, wanda ke jaddada ingancin wannan takarda. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan babi mai taken sa hannun Sarki Dul'ururu.
Littafin Magajin Abdullahi Muhammad Ibrahim, babi na 20 mai taken Magajin Wilberforce.
In Allah yadda a nan gaba za ku ji mu a babi na a babi na Kada ku manta
Kuna sauraron littafin ne daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99%. Ku yi subscribe channel namu Hausa Novel TV, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafan da muka ɗora da zaran mun ɗora su. Daga taskar Magajin Wilberforce. Minti 1 da daƙiƙa 20 kafin rufewar idon Ahmad, tafiya yake yana dube-dube hagu da dama, ba don komai ba sai don irin kyawun muhalli da ya ga wannan ƙauye na da shi. Da ya ga wannan ƙauye na da shi. Duk da cewa wannan ƙauye ba shi da girma, amma duk inda ka duba a kan hanyoyinsu sun yi shuka ta korayen tsirrai masu sanyaya ido, sannan kuma ga fulawowi masu launi daban-daban ko ina ka kalla. Ahmad bai san mai yasa ba, amma yana shiga wannan ƙauye ya ji hankalinsa ya yi matuƙar kwanciya, tamkar tsumma a randa. Wani farin ciki da bai san daga ina yake ba ya fara lulluɓe shi. To, yana cikin wannan hali ne idanunsa suka kai ga wata 'yar takarda mai launin ja kuma tana da matsakaicin faɗi. A cikin wannan takarda akwai ɓangarori guda uku. Na farko yana magana kamar haka: Tarifil Fekta mutum ne mai tsananin hatsari ga zaman lafiyar al'umma. Saboda haka maɗaukakiyar masarauta take tabbatarwa da jama'a su kwantar da hankulansu domin za ta yi wa duk wata mai yiwuwa wajen ganin cewa an kama shi. Ɓangare biyu kuma yana magana ne akan kyaututtukan da aka tanada ga duk wanda ya kawo shi ko kuma ya samar da jawabi da ya taimaka aka cin masa kamar haka: Duk wanda ya kamo shi ko kuma ya bayar da wani bayani da ya taimaka aka cin masa, to yana da waɗannan kyaututtuka. Na ɗaya, za a ɗaga darajarsa da ta ƙabilarsa zuwa doron ƙasa ta farko. Na biyu, za a kuma ba shi mafificin muƙami a wannan ƙabila kowacce. Na uku, za a ƙarfafa ruhinsa da na zuriyarsa da ɗaya daga cikin huɗu na izzan da ke maɗaukakiyar masarauta. Ɓangare na uku kuma yana bayani ne akan alamomin yadda za a gane shi. Yana da tambarin Miyura a goshinsa madawwami wanda baya taɓa ɓacewa. A kewaye da wannan tambarin akwai hoton wata guda uku, ɗaya daren 9, na biyun daren 18, sai kuma na ƙarshe daren 27. Waɗannan watannin guda uku suna motsawa tamkar masu rai inda suke kewaye wannan miyura. Ga hoton wannan miyura, sai kuma daga ƙasa aka bayar da hoton miyurar da ake magana a kai.
Ɓangare na ƙarshe kuma yana ƙunshe da sa hannu na sarki bisa doron ƙasa ta biyu, wato Dul'ururu. A gabansa kuma kaɗan akwai alamun fuska wadda ba abin da ake gani a cikin face baƙaƙen idanuwa guda biyu, waɗanda idan ka kula sosai za ka ga wasu lokutan idan wani ya zo yana karanta wannan takarda suna motsawa su kalle shi, sai dai kuma ba kowa ba, domin wani komai duban da zai yi ba za su taɓa nuna alamun motsi ba, tamkar ma babu wanda ke wajen. Sai kuma wani lokaci da idanun suke motsi shine idan wani ya zo ya yi magana a gabansu cewa yana da bayani akan Tarafil Fakta, to suna motsawa su kuma kalli cikin idanun mutum. Kuma kamar yadda kowa ya sani, a gaban waɗannan idanu baka da buƙatar ka mayar da bayaninka zuwa kalmomi, domin kallo ɗaya kacal suke da buƙatar su yi maka su zaƙulo wannan bayani daga cikin ƙwaƙwalwarka ba tare ma da ka sani ba. Abu na ƙarshe a jikin wannan takarda shine tambari mai ɗauke da zanen ƙasa bakwai wanda a samansa yake da hoton fada. Wannan ba wani tambari ba ne illa na maɗaukakiyar masarauta. To ko mai yasa idanun Almas suka rufe rub, kuma duk da ya sa hannu amma ya kasa buɗe su? Abin da ya faru shine Almad na zuwa ƙarshen wannan takarda bayan ya gama karanta jawaban saman, kuma tuni ya ƙara fahimtar abin da Nusu ta gaya masa akan girman al'amarin da ya ɗauko da kuma kaɗan daga cikin wane ne Tarafil Fakta. Sai idanunsa suka nufi kan ɓangare na ƙarshe a jikin wannan takarda wanda ke ƙunshe da alamun wannan fuska da kuma waɗannan baƙaƙen idanu guda biyu. Amma a wannan lokaci ne ya ji kawai idanunsa da kansu sun fara rufewa da kansu, kuma kafin ya yi wani abu ya ji suna ƙoƙarin rufewa su kaɗai. Nan take ya fara ƙoƙarin rufe su, amma ina. A wannan lokaci ne ya ji tamkar wata izza mara iyaka ta taso daga jikin wannan mutum-mutumi da ke jikin tambarin Miyura da ke goshinsa. Ta ƙara wa idanun nasa sauri, inda cikin ƙiftawar ido suka rufe rub, sannan kuma wannan izza ta kewaye su game da tabbatar da cewa sun zauna a rufe. Almad bai yarda da abin da ke faruwa ba, saboda haka nan take ya fara ƙoƙarin buɗe idon nasa, amma ina, ko motsi ba sa yi. Sai dai kuma a wannan lokaci ne iskar da ke kewaye da wannan baƙaƙen idanu a jikin wannan takarda ta kaɗa, wanda nan take duk da cewa idanun Almad a rufe suke, ya fara jin wata irin izza wadda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin irin ta ba ko da a mafarki kuwa ta fara tashi daga wannan idanu. Kuma inda idanunsa a buɗe suke da ya ga abin da suke gani baki a buɗe a wannan lokaci. Domin kuwa wannan idanu sun fara fitar da wani baƙin hayaƙi wanda kafin ka ce meye wannan ya cika wannan waje ta yadda da ƙyar kake ganin waye a gabanka. Kafin ka ce meye wannan, kusan da dukkanin mutanen wannan ƙauye sun firfito daga gidajensu cikin firgici, kasancewar sun san cewa in dai wannan idanu suka fara fitar da hayaƙi, to yana nuna cewa kenan akwai sanarwa ta musamman daga maɗaukakiyar masarauta. Tuni wannan baƙaƙen idanu suka fara sheƙi suna ƙara baƙi. Kafin ka ce meye wannan, tuni wannan ƙauye ya fara duhu duk ko da cewa rana ce tsaka. Tamkar baƙaƙen idanuwan suna zuƙe haske gaba ɗayan ƙauye, suna zuƙe gaba ɗaya hasken ƙauyen ne. Bayan kimanin daƙiƙa 30 sai kawai suka ga wannan hayaƙi ya fara tattaruwa yana dunƙulewa a waje ɗaya. Kafin ka ce waye wannan ya haɗe a waje ɗaya ya dunƙule, inda nan take ya fara juyawa da ƙarfin gaske ta yadda idan ka fiye ƙura masa ido kai ma sai ka ji kanka ya fara juyawa. Cikin daƙiƙa 7 wannan hayaƙi ya rikide ya koma siffar ƙararrawa, baƙar ƙatuwar ƙararrawa wadda idan ka ɗaga kai sai ka ga tamkar ta rufe dukkanin sararin samaniya. A daidai wannan lokaci Tunis ta isa kan Almad, wadda tuni abin da ke faruwa a cikin ƙwaƙwalwarsa ya sa ya ma daina ƙoƙarin buɗe idon nasa. Ya tsaya kawai jikinsa yana karkarwa, dukkanin abubuwan da ke faruwa idanun Almad a rufe suke. Saboda haka bai san da dama daga abubuwan da ke faruwa ba, sai dai kuma shi ma a cikin ruhinsa yana ganin abin da babu wanda yake gani sai shi. A cikin ƙwaƙwalwar tasa yana ganin wata duniya ce ta musamman inda yake tsaye kamar matacce. Wannan hayaƙi da ke tashi daga wannan baƙaƙen idanu guda biyu ya zo ya fara ƙoƙarin buɗe idon nasa ta ƙarfin tsiya, tamkar wanda rayuwarsa da samuwarsa ya wanzu a kan wani abu da ke cikin idanun na Almad. To amma kuma a wannan lokaci ne wannan mutum mutumi da hotonsa ya bayyana a cikin ƙwaƙwalwar Almad, wanda ke ƙoƙarin hana shi buɗe idon nasa, ya ɗaga hannunsa inda wata doguwar takobi wadda ta kai tsayinsa ta bayyana a ciki, wanda kuma nan take kan wannan hayaƙi da sara. To sai dai kuma a daidai lokacin ne wannan baƙin hayaƙi ta juye zuwa halitta mai kai tara. A jikin kowane kai akwai baƙaƙen idanu guda biyu, wanda hakan ya sa baƙaƙen idanu Guda 18 suka bayyana. Ahmad dai yana tsaye a cikin wannan duniya kamar ɗan kallo, mahaukacin azababben yaƙi ya kaure. Dukkaninsu daga ita wannan halittar har shi mutum-mutumin babu wanda hotonsa ya fita sosai yadda Ahmad zai gane kamanni sosai. Amma duk da haka yana jin irin ƙarfin tsananin tsana da azabar yaƙi ta har abada da ke tsakanin siffofin guda biyu. A waje kuma a cikin duniyar mutane, Nusu tana tsaye tana ta ƙoƙarin farkar da Ahmad, amma ina, baya ko alamun jinta. Kuma har wannan lokaci idanunsa a rufe suke. Nusu na tsaye inda a daidai lokacin da wannan ƙararrawa take gama haɗuwa ta ɗaga kai sama kuma ta samu cewa bisa mamaki ƙararrawar tana daidai samanta. A saboda haka ne ma dukkan mutanen wannan ƙauye da suka firfito, idan suka ɗaga kansu sama suka kalli wannan ƙararrawa, sai kuma su saukar da kai kuma su dubi su Ahmad domin ganin mai ke faruwa, wanda kuma abinka da ƙauye kowa ya san kowa. Saboda haka nan take maganganu suka fara tashi, ana nuno su ana cewa baƙi ne suka shigo. Wannan abu da ke faruwa bai ɗau hankalin mafiya yawa daga cikin jama'ar ƙauyen ba, domin da dama har a lokacin kansu yana kan wannan ƙararrawa kuma su suna jira su ji wani bayani ne zai sauka daga maɗaukakiyar masarauta a wannan lokaci. To kowa dai yana tsaye ya yi kasake. Wasu kuma hankalinsu na kan Ahmad wanda suke tunanin mai yasa ya rufe idonsa. Wasu ma tuni sun fara tunanin ai makaho ne, amma daga bisani suka fara ƙura masa ido suka ga kwata-kwata bai yi kama da makahon ba. Sannan kuma akwai wasu jijiyoyi a zagayen idanun nasa da ke ƙara kumbura wanda ke nuna alamun cewa idon nasa da ƙarfi aka rufe su, wato ba shi ya rufe su ba. Ana cikin wannan hali ne ƙararrawar dan ta yi ƙara sau ɗaya, wanda hakan ya sa duk mutanen da ke wajen suka zube a kan gwiwowinsu. Hatta Nusi sai da ta zube ba tare da ta sani ba, tamkar wadda ba ta da iko da jikinta. To amma wani abu wanda ya sa dukkanin mutanen wajen suka mai da hankalinsu kan Ahmad cikin mamaki shine ko kaɗan Ahmad bai durƙusa ba. Hasali ma hatta Nusi da ta ga mutane suna ta kallon sa, sai ta fara ƙoƙarin fisgarsa don shi ma ya durƙusa, amma ina, tamkar wanda take jan bishiyar kuka. Wannan ƙararrawa ta fara kaɗawa ta biyu, inda wata murya mai ɗauke da wata irin izza wadda ke tursasawa kunne sauraro kuma ta tursasawa ƙwaƙwalwa fahimta ta fara jawabi. Sanarwa zuwa ga dukkan ma'abota ƙasashen ƙasa. Wani magajin Wilberforce ɗin ya sake bayyana, yana tambayin Miyura mai tsarin dawwama a goshinsa. Mai irin wannan tsari, wannan murya na furta haka sai hoton wannan Miyura da take nufi ya bayyana a cikin ruhin dukkan wani mutum da yake sauraron wannan magana. Wannan wata dama ce ga dukkan wani mai so ya cimma Tariful Fakta. Ku kama shi ku yi amfani da jininsa. Tana faɗar haka sai ta yi shiru, sannan bayan 'yan daƙiƙu ta ƙara kaɗawa inda dukkanin al'ummar da ke wajen hankalinsu ya dawo jikinsu. Nan take suka mimmiƙe idanunsu cike da mamakin abin da suka ji. Magajin Wilberforce, magajin Wilberforce, me ke faruwa? Wane ne wannan? Ai kuma wane ne dai an kama shi an gama. Nan take mutanen wannan gari suka fara tattaunawa tsakaninsu. A can gefe wasu dattijai guda uku suka numfasa tare da fara jawabi. Yanzu bayanin shine wane ne zai fara cin masa? Domin kuwa duk wanda ya kama wannan magajin Wilberforce ɗin lallai ya samu wata dama musamman ta kama Tariful Fakta. To amma ya kuke tunanin shi wannan magajin Wilberforce, wannan magajin ba shi da ƙarfin izza? Domin kuwa na tabbata in dai tarihin da ya zo a littattafai akan zuriyar Wilberforce haka ne, to fa lallai jarumin gaske ne kaɗai zai iya zama magajin Wilberforce, wannan magajin wannan gida. A'a, ai ni ina gani cewa komai ƙarfinsa, to fa lallai kamar an kama shi ne an gama. Domin ko waye shi babu ta yadda zai iya da dukkanin miliyoyin al'ummar jaruman da ke son kama Tariful Fakta. Dan ni idan ni ne shi ma kawai zan miƙa kaina ne kawai na huta. To waɗannan dai su ne kalaman da al'ummar wannan ƙauye suka fara tattaunawa, hankulansu na dawowa jikinsu. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne wannan ƙararrawa bayan ta baje ta ƙara komawa wannan hayaƙi, shi kuma ya dunƙule waje ɗaya inda ya rikide zuwa siffar wani hannu mai girman gaske wanda ke a rufe da baƙin gashi. Wannan hannu yana bayyana ya nufo Ahmad da saurin gaske a buɗe, tamkar wanda ke ƙoƙarin don ƙwaƙule masa ido. Kafin wani ya yi wani abu tuni wannan hannu ya isa gab da idanun Ahmad kuma yana gab da taɓa su. Amma a daidai wannan lokaci ne wata iska ta bayyana ta daki wannan hannu inda ya yi sama zuwa goshinsa. Kafin ka ce meye wannan ya yi sama inda kafin wucewar tasa ta cire jan ƙyalle da Ahmad yake amfani da shi wajen ɗaure goshinsa.
Nan take Tambarin miyurar da ke goshin Ahmad ya bayyana ƙarara. Kafin ka ce meye wannan, jama'ar wannan ƙauye sun fara ajiyar zuciya. Babu abin da kake ji illa wannan miyura da ke goshin wannan yaro kai. Ai ita ce wannan miyura, ai ita ce, ba ita bace yanzu aka nuna mana a jawabin nan. Kadai a ce wannan yaro shine, shine, to fa shine wa? To makaranta ko kuma ce masaurara, shine wa? Waye zai cinka waye shin ɗin? Waye zai cinka waye shin ɗin? Amma kada ku manta dai kuna sauraron wannan littafi daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel.